Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. A karatun da ya gabata mun yi magana akan wasu daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam akan wanda insha Allah ta'ala a yau ma za mu ci gaba da magana akan waɗannan haƙƙoƙin saboda muhimmancin su, domin ya zama da cewa mun sauke su. Yayin da muka sauke su shine zai zama da cewa mun haɗu da Allah lami lafiya. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani shine akwai ruwayoyi da suke bayyana wannan hakika din, wadda akwai ruwaya da ta zo, wadda ta zo a cikin Jami'u Saghir na Manawi, wadda sanannen mutum ne kuma shahararren littafi ne, wadda wannan ruwaya din ta kasance tana cewa, an karɓo ne wannan ruwaya din daga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Ruwayan tana cewa: man ata ilaikum ma'rufan, duk wani wanda ya kawo muku ko ya aiwatar muku da wani abu mai kyau, me zai faru? Me za ku yi? Fakafi'uhu, ku yi masa tukuici, ku saka masa. Duk wani wanda ya kowane ne kuwa, kowane iri ne. Da haka za mu ga wannan abu ne am. To ya manzo Allah, wani lokaci za a kawo, za a kyautata mana, amma kuma ba mu da abun da za mu bayar, ya za mu yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: fa in lam tajidu, idan ma ba ku samu abun da za ku saka masa da shi ba, za ku yi masa tukuici da shi ba a matsayin sa na wanda ya kyautata muku, sai yake cewa: fad'u lahu, to ku yi masa addu'a. To tambaya a nan shine, wata tambaya da za ta bijiro da kanta, sau ɗaya, sau biyu, wani irin addu'a za mu yi masa? Kwana nawa za mu yi muna masa addu'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa: hatta ta'lamu annakum kafa'tumuhu, ku yi ta masa addu'a har sai kun tabbatar, kun sani cewa wannan addu'an, gwargwadon wannan addu'an da kuka yi, to lalle zuwa yanzu dai kun saka masa daga wannan kyautatawa da ya yi. Wannan ruwaya ce mai girman gaske, wanda in muka fahimce ta sai mu dawo da ita kan muhallin da muke magana, shi haƙƙin Maulana Sahibul Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif akan a matsayin sa na wanda muka ga hanya ne na ni'iman da Allah madaukakin sarki, na ni'ima da Allah madaukakin sarki yake mana a wannan zamani din. To tunda ku haka ne, kenan ya kawo mana wani ni'ima saboda ya zama sanadiyyan fayyid na Allah madaukakin sarki akan mu a matsayin mu na wanda muke zamanin sa. To tambaya shi, shin yana da wannan haƙƙin ko bai da shi? Shin wannan abun da ya kawo mana ma'rufi ne ko ba ma'rufi ba ne? Ba ni shakka akan cewa wannan ma'rufi ne, sannan kuma wannan kyautatawa ne, sannan kuma ya cancanci. Balma a wannan nassin hadisin mun gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi umarni da cewa a kyautatawa wanda ya kyautata. Har in ma bamu da abun da za mu kyautata da shi din, alal aqalla shine mu yi ta masa addu'a har sai mun san cewa wannan addu'an da muke masa ya wadatar wurin cewa yanzu mun saka masa da kyautatawa da ya mana. Yanzu tambaya a nan shine, dan Allah, inda za mu yi addu'a, za mu ci gaba da addu'a wa Imam tun ran da aka haife mu har ran da za mu yi wafati, shin mun isa mu sauke kaɗan daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wasalam akan mu? Shin addu'an da za mu yi wa Imam alaihi salatu wasalam har ƙarshen rayuwarmu ya isa ya sa mu ji cewa eh, lalle zuwa yanzu mun biya? To za mu ga kenan tun da ko haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi abun da ya bayyana kenan. To fa yanzu kenan yana daga cikin abubuwan da suka hau kanmu shine yi wa Imam alaihi salatu wasalam addu'a, yi wa Imam alaihi salatu wasalam addu'a a kowane lokaci. Shi yasa za mu ga muna da addu'o'i da yawa da muke yi wa Imam alaihi salatu wasalam. In muna yin kenan, akwai addu'o'i da suka zo wanda ake karantawa domin za mu ga cewa nema wa Imam ƙarin lafiya da bayyanansa da gaggawa da faraji a cikin al'amuransa da sauransu da sauransu. Zamu ga addu'o'i da yawa. To shin muna yi? Shin muna yi wa Imam? Kai, bil hasali ma, shin muna shu'uri da cewa eh, lalle Imam yana da wata falala akan mu da ya cancanci cewa mu yi masa addu'a? Wannan ita ce muhallin tambaya. To saboda sai kana jin cewa wane ya kawo ma abun alkhairi, ya kyautata ma, yana da daraja, yana da falala akan ka, kafin ya zama da cewa ka ji ce to ya kamata a ce ka yi masa addu'a ne, in ma baka da abin da zaka bayar. To don haka yi wa Imam alaihi salatu wasalam addu'a yana cikin abubuwan da haƙƙi ne na Imam alaihi salatu wasalam akan mu. To wannan kenan. Sannan baya ga haka za mu ga cewa yana daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wasalam akan mu haƙƙin uba akan ɗansa. Wani zai mamaki ce, ta yaya zai zama da cewa iyayen da suka haife ka suna da haƙƙi? Wannan sananne ne, wa bil walidaini ihsana. To ta yaya aka yi Imam ya zama da cewa yana da haƙƙi, haƙƙin iyaye akan yaya? Wanda shine za mu gani a yanzu, wadda ya zo a cikin ruwaya daga cikin ruwayoyin da za mu karanta a yanzu, inda ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam sun bayyana cewa ‘yan Shi'a an halicce su ne da sauran yunkun da aka yi imamai alaihi masumai alaihi salatu wasalam. Da haka za mu ga cewa mene, ina ruwayan take? Wannan ruwaya din a'imma alaihi salatu wasalam sun bayyana mana. Akwai ruwaya da ta zo a cikin Kafi wanda an karɓo ta ne daga Imam Rida alaihi salam, wanda Imam yana cewa: al-imam anisur rafiq wal walidu shafiq. Ga muhalli shahidan, Imam Rida alaihi salatu wasalam yana bayyana mana wane ne Imam, cewa imami a matsayin mahaifi yake, mahaifin ma wanda yake shafiq, mai tausayawa, mai jin kai na ɗansa. To kenan daga nan za mu fahimci cewa to fa imami yana da haƙƙin uba a kanmu a matsayin mu na 'ya'yansa. Wannan kenan. To sannan baya ga wannan sai wannan ruwaya da muke magana akan ta, inna Allaha khalaqana, wanda hadisi ne da aka karbo daga Abi Abdullah alaihi salatu wassalam, Imam Ja'far Sadiq kenan. Inna Allaha khalaqana, Allah madaukakin sarki ya halicce mu min illiyin, wa khalaqa arwahana min fawqi dhalik. Allah madaukakin sarki ya halicce su. Wannan yana magana ne akan Imam alaihi salatu wasalam, wanda ba shine shahidin mu ba, inda yake cewa Wa khalaqa arwaha shi'atana min illiyin wa khalaqa ajsadahum min duni dhalika, famin ajli dhalika alqaraba bainana wa bainahum qulubuhum tahinnu ilaina. Ku duba wannan ruwaya din da Imam Sadiq alaihi salatu wasalam yake bayyana mana wata hakika. Abun lura anan shine inda Imam yake cewa kasancewa an halicci 'yan shi'an mu, an halicce mu, Allah madaukakin sarki ya halicce mu, ruhin mu a illiyin, sannan ya halicci ruhin 'yan shi'an mu anan, sannan ya halicci jikkunan 'yan shi'an mu kuma a ƙasa da wannan matsayi nan, wanda wasu ruwayoyin sun bayyana cewa an halicce mu ne da sauran yunkun da aka halicce su. To muhim anan shine Imam yake cewa famin ajli dhalika alqaraba, to fa saboda wannan kusancin da ke tsakanin mu ne, duba zuwa ga wurin halitta kenan, suke cewa bainana wa bainahum qulubuhum tahinnu ilaina, saboda wannan kusancin ne ma zukatansu suke karkata zuwa gare mu, suke motsuwa yayin da aka ambaci musibar mu, suke farin ciki yayin da aka ambaci abin da ya shafi farin ciki na. Haka nan akwai wata ruwayan wadda ta zo a cikin Ikmaluddin, wadda wannan ruwayan ta kasance tana cewa, rawin ya kasance yana cewa: sa'altu Aba Abdullah alaihi salatu wassalam an hadhihi al-aya, asluha thabitun wa faruha fi sama. Rawin ya tambayi Imam Sadiq alaihi salatu wassalam akan wannan aya, me ake nufi da ita? Sai Imam alaihi salatu wassalam yake cewa: qala asluha rasulullah, asali shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, asalin wannan bishiya din kenan, wa faruha amirul mu'minin alaihi salatu wassalam. To har zuwa kan mutsawaita, har zuwa inda wannan ruwaya din take cewa wa shi'a wa raquha, shi'an mu sune ganyen wannan bishiya din, wanda a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa asluha thabitun wa far'uha fis sama, har zuwa ƙarshen aya. To da haka kenan zamu ga cewa akwai irtibati, akwai alaka mai girman gaske tsakanin a'imma alaihi salatu wasalam da 'yan shi'an su. To kaga kenan in muna so mu kasance cikin 'yan shi'a na hakika, to ba wai zamu tsaya kawai mu ce mun san eh an wajabta mana bi musu biyayya da baki, mun san cewa an wajabta mana soyayyar su da kaunan su da baki, wannan kenan. To sannan kuma Imam alaihi salatu wasalam yana da haƙƙi na gaba akan mu, shine mene? Haƙƙin imami akan wanda yake jagoranta a matsayin sa na imami, wanda zamu ga cewa akwai ruwaya da ya zo a cikin Kafi da isnadin sa zuwa ga Abi Hamza, yake cewa: sa'altu Aba Ja'far alaihi salatu wasalam, ma haqqul imam ala nas, menene haƙƙin imami akan mutane? Qala alaihi salatu wasalam, sai imam yake cewa: haqquhu alaihim an yasma'u lahu wa yuti'uhu, haƙƙinsa akan su shine su saurara daga gare shi, sannan kuma in sun saurara su masa biyayya. Wannan kenan. To haka zamu ga akwai ruwayoyi da yawan gaske wanda suke bayyana wannan haƙƙi din bizat, na cewa imami alaihi salatu wasalam wajibi ne a saurara daga gare shi, sannan kuma biyayya a gare shi wajibi ne. Dan haka waɗannan haƙoƙi din suna da yawa, haƙoƙin Imam alaihi salatu wasalam akan. Dan haka kenan yanzu muna da buƙatan dagewa da ƙoƙari wurin sauke waɗannan haƙoƙi. Alal akalla addu'a, mafi karanci kenan ya zama da cewa kana addu'a, wanda kuma ba shi ne iya haƙƙin ba. Dole ne zama kana aiki, saboda ba ka soyayya da ƙauna ba tare da aiki ba. Dole ne zama kana dukkan wani abu da zai faranta musu, zai daɗaɗa wa Imam alaihi salatu wasalam. Kamar yadda muka sani, yana tare da mu, yana cikin mu, muna rayuwa da shi. To amma ayyukan mu kuma ana kai masa, kamar yadda muka sani, wannan sananne ne kuma malamai sun bayyana. To kaga kenan tunda ko haka ne, imamai sun bayyana da kansu, to tunda ko haka ne, ya kamata a ce duk abin da zaka yi ka tabbatar cewa wannan abu zai faranta wa Imam alaihi salatu wasalam. In ba haka ba, to zai zama cewa yanzu wannan kawai kumfan baki ne, Bahaushe ke cewa kawai laklakatu lisan ne kake yi ba tare da wani fa'ida ba. Cewa da kake yi kana son imam, zance ne kawai mara amfani, wanda ba ma fatan ya zama da cewa soyayyar mu ya zama irin wannan. Wanda insha Allah ta'ala za mu dakata nan. A karatu na gaba sai ya zama mun bayyana to ta yaya za a bayyana wannan soyayya din, ta yaya za mu yi ta'amuli da wannan haƙoƙi din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.